إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maka ‘yan uwa, ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranan mene? Talata, ran Talata, 26 ga watan Sha'aban, daren Laraba 27 ga watan Sha'aban din, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 29 ga uku, shekara 2022 daidai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin nufinsa da amincewansa da yaddansa ya sake dawowa da mu wannan majalisi mai albarka, Masjidu Huda da ke nan angon Federal Locus ɗin garin Bauchi, don tattaunawa da muka saba kowane ƙarshen wata na 'yan boko. Na zaɓi wannan lokaci in zo da kafana ba tare da na turo wani saƙo ba, saboda idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga dama ya sanya ka cikin jarrabawa, kuma jama'a suka san kana cikin jarrabawa, to sai ya sassauta, to kuma jama'an su san an samu sassauci. Wannan na daga cikin abin da ake ce masa godiya, shukura wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dan da wannan ya sake turowa watakila, to da kullum mutane suna tunanin, anya wannan yaya jikin nasa dai, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza. Duk da ba waraka gaba ɗaya aka samu ba, amma kuma abin da aka samu na lafiya zai iya ba da daman a zo a yi darasin, a tattauna, kuma a koma ba tare da an samu matsala ba, insha Allahu karim. To wannan ya sanya ko ga na taho da kafana dan na zo mu tattauna in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu. Abin da na so mu tattauna a yau, ɓangaren wasu ayoyi ne guda biyu, ɗaya a cikin Suratul Baƙara, ɗaya kuma a cikin Suratul Ma'ida. Dan kusan ka iya cewa ba mamaki rashin ba da hankali da nutsuwa da fahimtar waɗannan ɓangarorin ayoyin da sa su a cikin aiki, to wannan shi ya haifar da wasu matsaloli masu yawa a cikin rayuwarmu. Ina jin a can cikin Suratul Baqara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Wa likullin wujhatun huwa muwalliha."
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Haka ne.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce, "Wa likullin," ga kowace al'umma, al'ummar Yahudu, al'ummar Nasara, al'ummar Musulmi, wata al'ummomi ma daban-daban na wasu annabawan baki ɗaya. Allah ya ce kowace al'umma suna da wujhatun, mafuskantan da Allah ya sa kowa ya fuskanta. Huwa muwalliha, Allah shi ke juya kowa yanda ya ga daman ya juya. Shi ya ba wa Yahudu inda yake bukatan su fuskanta lokacin ibadarsu, ya bai wa Nasara inda yake bukatan su fuskanta lokacin ibadarsu, mu kuma ya ba mu alƙibla nan yake bukatar mu fuskanta a lokacin ibadunmu. To sai Allah ya haɗa mu gaba ɗaya, Allah ya adiresin duniya gaba ɗaya ce, "Fastabiqul khairat." Kowa da kowa ku yi tsere-tsere, ku yi musabaka zuwa ga alkhairi, ku yi tsere-tsere zuwa ga aikin alkhairi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana iya delaying akan komi, amma kar a yi delay a aikin alkhairi. Ko menene, in dai alkhairi ne, to yi sauri kai, kar ka bari zuwa gobe, kar ka bari zuwa jibi, dan da gobe da jibin ba sa hannunka, yau ne kaɗai ke hannunka.
Gobe da jibi wallahi ba sa hannunka. Allah, babu wani wanda ke da bayanin zai iya kaiwa an jima ko ba zai kai ba. A kowane minti, a kowane sakan, mala'ikan mutuwa ɗaukan rayuka yake yi daban-daban. Yana ɗauka a wannan sakan ɗin, a sakan mai zuwa ma zai ɗauka, a sakan mai zuwa ma zai ɗauka, a minti mai zuwa ma zai ɗauka. To babu tabbacin cewa yadda muka fara darasin nan a yanzu za mu kai ƙarshen darasi da ni mai maganan ko an rama ko kuma ku masu sauraro. Babu wannan tabbacin. Allah ne kawai ya riƙe wannan ilimin a hannunsa. To damar da ka samu ita ce wannan dama da ke ita a yanzu. Numfashi na shiga yana fita, yi ƙoƙari ka dasa alkhairi a daidai lokacin. Kar ka bari ka ce sai an jima ko sai gobe. Da ka samu daman aikin alkhairi kawai ka yi. Ya salam. Da na samu daman aikin alkhairi kawai na yi. Dan a kowane lokaci Allah na ɗaga wasu, yana saukar da wasu, yana ba wasu arziki, yana kwacewa a hannun wasu. Damar da ka samu na arziki a hannunka, dukiya a hannunka a yanzu, to ka yi amfani da ita a yanzu, gobe zuwa jibi ba maki ba kai ba ne da dukiyar. Ina jin a cikin Suratul Rahman ne, idan ba a manta da ni ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala lokacin da yake magana akan ikonsa da ƙarfinsa na yin abin da ya ga dama da kuma ainihin saukar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama ya saukar da shi, da daga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama ya daga shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walahul jawaril munsha'atu fil bahri, walahul jawaril munsha'atu fil bahri.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kullu man alaiha.
كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض.
Haka ne.
كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ce walahul jawar, shi Allah shi ke da wasu manyan almunsha'at waɗanda aka kage su, ma'ana a lokacin ma ba sa nan irin wayannan jiragen ruwan. Allah ke ba da bayanin a lokacin ba sa nan, a lokacin a duniya gaba ɗaya kwale-kwale ne ke kai kawo a lokacin. Amma Allah ke ba da bayanin wani abun da zai zo a gaba a ɗarurrukan shekaru masu zuwa a lokacin da ake saukar da Qur'ani in aka kwatanta. Munsha'at wanda za a kage su, in ji Allah, fil bahari, akan manya-manyan teku, in ji Allah. In ka ga jiragen ruwan, Allah ce kal a'lam, yadda ka san manyan duwatsu ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce shi ya ga daman a kage su. Kaga shi annabi bai gansu ba, amma ya ba da labarin isowansu. Mu kuma yanzu ga su nan mun gansu, mun gansu a talabijin, mun gansu a hotuna, wasu ma sun je sun shiga cikin su, wasu ma sun tsaya a bakin teku sun gansu. Jibga jibgan jiragen ruwa manya-manya wanda ake saukar da manya-manyan kago, a yi wata ana saukar da kago manya-manya a cikin jirgi ɗaya. Allah ce shi ne ya ga daman aka kagi wannan da ainihin saninsa da iliminsa, kuma ya ga dama ya ɗan samma wasu mutane wannan ilimin suka yi wannan aikin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanzun imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa? Duk abin da jiragen nan suka kawo na kayan alatu da kayan jin daɗi da kayan more rayuwa da suka ɗebo baki da suka kawo al'umma, aka baje akan ƙasa baki ɗaya, da abin da al'umma suka samu na duniya suka hole, kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan ƙasa, in ji Allah, zai ƙare. Komai zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika, abin da zai saura shine fuskan Allah ma'abucin girma, wal ikram, da karamci. Babu abin da zai saura sai Allah. Komai da ka gani, Allah ce karewa zai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Abin da ya kawo mu wannan gurin, magana da ke gaba, Allah ce yas'aluhu man fis samawati wal ard, duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa, mala'ikun da ke sama da mu jama'an da ke ƙasa, da tsuntsaye da ainihin ƙwaruka da sauran dabbobi, kowa Allah kaɗai yake roƙo. Shi Allah kulle yawmin huwa fi sha'an, a kowane lokaci, a kowane yini, Shi Allah ta'ala yana cikin ayyuka masu yawan gaske, yana ɗaga wasu, yana saukar da wasu, yana ba wasu, yana kwacewa a hannun wasu, wasu na zuwa duniya, wasu na fita. Ka tafi asibiti, za ka je ɗakin aihuwa, yanzu wani yaron ke zuwa duniya, ka je wani ɗakin kuma yanzu wani mutumin ke barin duniya. Dubun dubata suna barin duniya a yanzu, dubun dubata suna shigowa a yanzu. Ba mamaki sakan ɗin da ke gaba, ni ko kai muna cikin dubun dubatan da za mu sallami duniyan, za mu fita, ba mu san wannan ba. Kulla yawmin huwa fi sha'an, a kowane lokaci Allah na cikin harkokinsa ne, babu wanda ya san yaushe zai tafi. Tunda ban san wannan ba, baka san wannan ba, abin da ke kaina shine daman da na samu a yanzu na yin alkhairi kawai in sauri in yi, kar na ce sai an jima, dan sakan ɗin da ke zuwa an jima ba nawa ba ne wannan. Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa baya dacewa ga mutum wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya kwanta bacci kwana 3 ba tare da ya rubuta wasiyarsa ya ajiye a ƙasan fulansa ba. Me ya kamata a yi bayan baka nan? Nasihar da kake buƙatar a yi wa iyalinka, kar a zo a yi shirme akan gawanka, kar a zo a yi rashin arziki akan gawanka. Ka ba da wasiya cikakke sosai, cikakkiyar wasiya ga abin da kake buƙata inda ka bar duniya, ga abin da kake buƙata a yi wa gawanka, daga nan sai kaza, daga nan sai kaza, daga nan sai kaza. Idan malam wani na nan a raye, shi kake son ya ma sallah. In baya nan, in wani na nan a raye, kai shi kake bukatan a ma sallah, su ma sallah. Idan duk ba sa nan baki ɗaya, to wanda ke kan ra'ayi da aqida irin nasu shi zai ma sallah. Bayan wannan, abin da ke hannunka, da wa kake son a yi wasiya? Wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wanda ba sa cikin magadanka, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza. Duk kai wannan wasiyoyi, ka bar shi a ƙasa, ka bar duniya, ka bar wannan. Kar ka bari sai gobe ko jibi, gobe da jibin ba sa hannunka, wallahi ba sa hannunka, ba sa hannunka. Akwai jama'a da yawa da sun so su yi wasiya, amma time ba su samu daman wannan ba. Dama suka samu ba su yi wasiyar ba, sai mala'ikan mutuwa ya iso. Da ya ba su ko da sakan ɗaya ne ko sakan biyu, da sun yi wasiyar. A cikin Alƙur'ani, cikin suratul Munafiquna, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu
يا أيها
la tulhikum amwalukum wala aulad.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Sai ya ce
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ke kira wa muminai, da su yake magana, domin da wanda ya yarda da su, wanda suka amince shine Allahnsu, suka amince ya isa ya ba su doka su bi, da su yake magana. Duk wanda ya ji ba zai iya amsawa ba, to da ba shi Allah ke magana ba. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum, kar ku bari san dukiyoyinku ya shagaltar da ku, wala auladukum, kar ku bari san ƴaƴanku ya shagaltar da ku, an zikirillahi, daga ainihin bin dokokin Allah. Azzikiru a nan shine ittiba'u awamirillahi. Kar ku bari san dukiya ta hana ku sarrafa dukiyan yadda ya dace ku sarrafa, yadda ya dace ku sarrafa ta. Kar ku bari san ƴaƴa ya hana ku sarrafa ƴaƴan inda ya dace a sarrafa. Kar ku bari haka ya faru. Kar ku bari haka ya faru. Ba san ƴaƴa ba ne ka bari su suke sarrafa ka, ba kai ke sarrafa su ba. Wannan ba san ƴaƴa ba ne. Ba san dukiya ba ne wai ka bari dukiya take sarrafa ka, ba kai ke sarrafa ta ba. Wannan ba san dukiya ba ne. Mutum ya zauna ya ta ainihin abubuwa a duniya iri-iri daban-daban, ya sayi gidaje a cikin Federal Locus, ya sayi gidaje a can Lungun Salima, ya sayi gidaje a New GRA, ya sayi filaye, ya sayi ina ne, ya sayi ina ne, duk ka gama tarawa gaba ɗaya, ba abin da ka aika na a saya ma fili a lahira. Kana da hankali? Duk ka gama wayannan, ka hau dukkan wata mota mai tsada a cikin garin nan baki ɗaya. Mota ɗaya tayanta guda ɗaya 50,000, 70,000, dubu waye, duk ka saya ka hau, an ce eh ka hau. Yanzu time ya ƙure, ga mala'ikan mutuwa ya zo, za ka tafi. Dole ka samu tashin hankali, domin ka gama komai a nan duniya, ba abin da ka tura can, kuma gashi za ka tafi. Baka ajiye komai na can ba, kuma gashi time factor ya same ka, dole ka tattare ka tafi. Kar ku bari san dukiyoyinku ya shagaltar da ku daga ya hana ku sarrafa dukiyoyin yadda Allah ke buƙata. Kar ku yadda, kar ku yadda, kar ku yadda. Aya fa Allah ta'ala ya sauka cikin Alkur'ani mai girma da yayi magana kawai sai sahabi ya zo sa manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun nagarta ku ta cika irin nagartar da Allah ke bukatan ku same ta don ya ba ku aljanna ba, ba za ku samu wannan ba, in ji Allah, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun bayar daga abin da kuke so. Kana so ka ɗauka ka bayar, ka fitar from the best of what you have ka bayar. Ba shi ka ɗauki dukkan abin da kake so kake da shi ka bayar ba, amma Allah ce mimma, daga cikin abin da kake so ɗauki wani abu ka tura lahira. Da aka faɗi wannan magana, Ubada ɗan Samit, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin shugabannin sahabbai, shugabannin al-ansar, shugabannin 'yan Madina. Yazo sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce masa, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ga ina da babbar gona wacce take ɗauke da ruwa na fitowa a cikin gonan, spring water. Ka dubi da cikin Sahara irin wancan lokacin ma da babu ainihin technology irin na yanzu, amma duk da shi a gonansa ruwa na gudana. Annabi na shiga cikin gonan sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya samu hutawa, saboda ga bishiyoyi nan, sannan kuma ga ruwa mai daɗi a cikin gonan. Wannan gonar tasa cash crop ne a cikin gonan, exporting yake yi, a ɗiba a fita da shi wajen Arabian Peninsula, akai Rome, akai Paris, akai ina ne, akai ina ne, akai ina ne, akan raƙuma a wancan lokacin. In an kai an sayar, a shigo da kayan da ake buƙata a cikin garin Madina. Kaga ba ƙaramin mai dukiya ba ne, kuma gonar tana da gonan means everything to him. A cikin gonakin yana da wasu gonakin da wasu dukiyoyi, amma wannan din ya fi son wannan saboda ta kawo dukiya a aljihunsa. Amma da ya ji Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun nagartan da za ta kai ku aljanna ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu, fa inna Allaha bihi alim, Allah ya sani. Daga jin wannan magana sai ya rugo zuwa gurin Annabi, saboda Allah ya ce fasabiqul khairat, ku yi gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Bai bari sai gobe ko su ji ba, ko sai ya yi tunani, ko sai ya yi consultations, ko ya yi waye waye waye. Wannan consultation din ka tsaya za ka yi wannan, akwai wasu miyagu waɗanda su in ka san mako ba za su baka shawara ka sayi aljanna ba, wallahi ba za su baka shawara ba. Sun dinga cewa to ka bari mana ka dan ƙara riritawa zuwa shekara 2 zuwa ko shekara 2 masu zuwa, har waye ka waye gari kana cikin kabari ba kai shekara 2 masu zuwan ba. Saboda haka da ya zo ya gaya wa manzon Allah, ci ga ya manzon Allah, ga wannan gonar tawa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma ka dubi capacity na gonan da girman gonan da matsayin gonan a gurinsa. Ya ce amma abin da nake so ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tunda Allah ya ce ba za mu samu dacewa da nasaran samun nagarta irin nagartar da ta kai mu aljanna ba sai mun ciyar daga abin da muke so. Ga gonan gaba ɗaya su kutum ɗinta na bai wa Allah da manzon Allah, ka sa gonan ina kake ganin ya kamata, na bar maka gonan ya manzon Allah sallallahu ta'ala. Ka dubi irin wannan. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce Allah ya albarka, ya ce gona ta ya albarka, bakhin bakhin, abu yayi kyau, abu yayi kyau, abu yayi kyau. Eh, an karɓi gonan. To amma abin da nake gani shine ka samu danginka, akwai talakawa cikin su, Same su ka kira su, na mayar maka da gonan, ka same su ku tattauna, su raba ainihin harkan gonan a gurinsu. An karɓi gonan a gurinka, kuma ka samu ladan da ke buƙata a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, amma ka koma da shi zuwa cikin dangi. Abin da manzon Allah ya ga masa kenan sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Abin da sahabbai kenan suka yi, abin da suke so da suka yi gaggawa da shi don su samu aljanna. Mu kuma abin da muke so ne muke ɓoyewa, abin da ba ma so ne muke bayarwa. Wajen aikin alkhairi muna sanda sosai, muna sanda, muna sanda, za mu yi ne ba za mu yi ba, za mu yi ne ba za mu yi ba, hatta Allah ta sami mu lokaci guda. Saboda haka, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi wa man yaf'al dhalika, Allah ce duk mutumin da yayi sake san dukiyarsa da san ƴaƴansa suka shagaltar da shi, suka cire shi, suka shagaltar da shi daga ainihin kiyaye bin dokokin Allah, fa ulaika humul khasiruna, wa'annan su suka tafka hasara, inji Allah. Duk abin da mutum ya samu a duniya, in da ya je lahira wannan abin da ya samu ɗin nan ba su yi tattalin su zuwa ga samun aljanna ba, to in kana neman wanda ya tafka hasara a rayuwarsa, in ka samu wannan sai ka tsaya. Hasara ta ƙarshe kan ta tabbata kan wannan. In matsayi ka samu, dama ce Allah ya baka, ka taimaki al'ummanka, ka taimaki addininka. In dukiya ka samu, dama ce Allah ya baka, taimaki al'ummarka, taimaki addininka. In ainihin ilimi Allah ya baka, kowane irin ilimi ne, na dama ne ko na hagu, babu ilimin da ba a amfana da shi. Babu ilimin da ba a amfana da shi. Ba mamaki kai tunanin, ai kai abin da karanta agric science ka karanta, animal husbandry ka karanta, to ya zaka amfani al'ummarka? A zo a taru jama'a, ka kawo shawara masallacin anguwanku, a nemo wasu ustazai guda biyu su zo su yi lecture akan tattalin arziki a musulunci. Wani ustazin ya yi lecture akan wajibcin neman arziki a musulunci. Sai kuma ka ba da bayanin yadda mutum zai fara farming ɗan ƙarami na kaji ko na abun nan ko na abun nan da ɗan kuɗi kaɗan, har zuwa lokacin da zai yi haƙuri abubuwa su gudana yadda ya kamata. Sai ga an samu ainihin dama, an samu hagu lokaci guda. Ta ko'ina Allah na buƙatan, wannan addini na buƙatan kowa ya kawo masa agaji. Sai Allah ya ce, wa anfiqu, haka ne ko? Ku ciyar, in ji Allah, mimma razaqnakum, tun daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ba ta riski ɗayan ku ba, tun gabanin mutuwa bai zo gurin ɗayan ku ba. Dan shi mala'ikan mutuwa, danjar da ke ɗauke da mutane game da mutuwa, babu notice. Ba notice. Ba notice. Wato, wani lokaci seconds ɗin ƙarshe ma na rayuwar mutum bai san zai tafi ba. Bai san zai tafi ba. Kicibis kawai sai a same shi, kawai sai a ɗauke, ba sai ya jinya ba, ya tafi kenan. Ya tafi kenan. Kaga lokaci guda ta zo masa fuj'atan, ya ce al-maut ta'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Mutuwa tana zuwa ne kawai unnoticed, without any information. Haka take zuwa. Al-maut ta'ti bagta, tana zuwa ne kawai ba zato ba tsammani, ta ɗauka, ta ɗauka. Babu wanda aka masa flashing a wayansa cewa wane mutuwa tana hanya, ta flashing. Ko mala'ikan mutuwa ya chatting da shi ce masa ga nan ina hanya. Babu wannan. Nawa ne sun shiga, fito da su aka yi? Nawa ne sun fita, shigo da su aka yi? Nawa ne sun fita, ana cewa sai ka dawo, ashe dawowa da shi za a yi? Nawa ne ya ji ya kwana a cikin daren jiya, suka dinga mitin na ƙulla sharri iri-iri, daban-daban, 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 daban. Aka yi sallama ƙarfe 4n dare, sai gari ya waye da asubahi, abokan suka ji ana tura musu waya cewa fa wani fa tafi lahira fa, rabuwan kun nan fa, mala'ikan mutuwa ya zo a ɗauke shi ya tafi. Aikinsa na ƙarshe a duniya, mitin aka yi da shi na ƙulla sharri. Akwai jama'an da muhimmancin da suna alkhairi daban-daban, daban-daban, na alkhairi iri-iri daban-daban, gobe za a haɗu da safe, za a je guri kaza, kawai washe gari sai aka ɗaga tafiyan, aka je aka jana'izarsa. Mitin ɗinsa na ƙarshe alkhairi ne.
Wani daga cikin 'yan uwa ya rasu, na haɗa ɗaya daga cikin manyan abokanansa da na san sun haɗu lokacin shekaran jiya, shi kuma wanda ya rasu ya rasu a jiya. Yau muka haɗu na masa ta'aziyya, yake ce min wallahi magana ta da shi na ƙarshe shine dukiyarsa da ke guna, akwai 250,000 ɗinsa a guna, dukiyarsa da ke guna, da Allah in ɗauka in sauri in kai masallaci kaza, suna maganin za su tona rijiya a wani gu, da Allah in kokarta in kai musu. Allahu akbar! Ashe ya sayi rijiyar aljanna ne. Ya ce, na ce kaka, ya ce ai daga jin ɗuriyar mutuwansu na ruga na kai musu, na ɗauka na kai musu. Me ka bari a yanzu kai? Ko kana nan kana har yanzu delayance, kana cewa saufa saufa, zan yi, zan yi, zan yi. Duk damar da Allah ya baka ɗin nan, in ya ƙwace damar a hannunka, ba ita ba shi zai hana ya tambaye ka wannan damar da ya baka me kai da ita ba.